Sabon sarkin Kwatarkwashi, Alhaji Ahmad Bunu, wanda ya maganta da manema labarun NTA a fadar shi, ya ce ya ji daɗin kyakkyawar mu'amalar da ta gudana a tsakanin mahaifin shi da al'ummar masarautar shi, haɗi da ma wasu al'umma, inda ya ce zai ɗora a inda ya tsaya.
To ina fata don Allah in mai wani abin da ba daidai ba, to ai amfani da ku, ku zo ku haɗa mu. Amma yabo, ina alfahari, yabo ba shine ba. Sannan mutane ban sawo su da kuɗi ba, ban da wani abin da zan sawo su, kuma halayen mahaifina gwalgwado na biyo.
Wasu daga cikin abokanan shi da suka ziyarce shi a fadar shi domin taya shi murna akan sabon naɗin da aka yi mishi sun shaida manema labarun NTA cewa sabon sarkin mutum ne mai gaskiya, biyayya, ɗa'a da son al'umma, wanda a koda yaushe yake son ya taimaki duk wani mai neman taimakon shi.
Yana NTA, mu muna clerical officers, duka muna tare, gidanmu guda. Saboda haka duk halaye ne na gargare mun san su.
Babban abin da zan faɗi game da halayen shi shine gaskiya. Zai gaya maka gaskiya ko ka ji daɗi ko kada ka ji daɗi.
Mun gode Allah da ya ba mu wannan dama mu ga cewa wannan dan uwanmu, abokinmu, Allah ya ɗauka shi, ya ba shi wannan matsayi, ya zama khalifa na gidansu.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na gode ma Allah.
Daga nan sai suka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ɗora shi akan daidai wurin shugabanta al'ummar tashi. Wasu daga cikin 'yan uwan sarkin da suka ziyarce shi a fadar shi domin nuna goyon bayan su sun yi alƙawalin ba shi dukkanin goyon bayan da yake buƙata domin samun nasarar gudanar da shugabancin shi.
Allah Ubangiji ya sa ka yi adalci, kuma Allah Ubangiji ya tsare ka daga duk wani sharrin kowane ne ma.
Ubangiji Allah ya taya ka riƙo. Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya.
Sabon sarki, muna yi maka murna da kuma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta.
Daga nan sai suka yi kira da al'ummar masarautar da su ba shi dukkanin goyon bayan da yake.